Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana, ku saurari wannan, za mu yi ta'aliki a kai, insha Allah.
Siya Taku, ka yi tsoron Allah. Wannan aiki da kuka yi ba aiki na mai ɗaurewa ba. Ni ina ciki, ina ciki, ni kaina ba zan hidda kaina ba. Amma mutanen Tawa, ina neman afuwarku. Wallahi tare da ni an kai ta ka har-har wanka. Tare da ni an kai ta ka har-har wanka. Ni, insha Allah, a inda Allah ni na tuba. Tore da sun ka ce kun ka roƙi gwamna ya ce ya yahe ni. Insha Allah zan hito in bidiyo in nuna kaina. Ta wannan ba tozarci na ko kaskanci ba. Insha Allah. Isiya Taku, Bali, Kalla, Isu, Muhammadu, Mustapha. Isiya Taku, kai gemen zogi kake. Gemen zogi kake. Ni ina magana, ka san ko ne na ake magana. Ka san ke ko ne ake magana, ɗan hajiya a sunana. Ni ɗan hajiya, ni ke magana Isiya. Amma mu da ɗauko 'yan ta'adda, mu tai musu gida hayya. In mun ga akwai iko, mu ce musu akwai iko. In akwai iko, mu ce musu akwai iko. Mu sauko bindigogi cikin adaidaita, cikin
Masha Allahu, ‘yan uwa, ‘yan uwa, na farko dai, na farko abin da nake son in ce muna shine dangane da shi wannan wanda yi audio, shi kan shi yana cire da kuskure. Menene kuskure na yi? Dauri da kace ka tuba bisa ga doka ta ƙasar Nijar, har ka yi ta'addanci, ka zaka kai da kanka, kai kanka ga iko, ka ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka tuba, to ba saman réseaux sociaux za ka zakkuwa kai ta bayyana 'yan ta'adda ba. Na farko kuskuren ka shine da ka bayyana saman wannan réseaux sociaux, abi ya yaɗu ko ta ina. Waɗannan mutane za su samu wata occasion ta su tsere. Za su samu wata dama ta su tsere su bar ƙasar Nijar. Za su samu wata dama na wannan kayayyaki na ta'addanci da kace akwai gidajensu, su samu su ɓoye su kakin iko su zo inda suke. Ai da wuri wanga abu da ka yi, da kace ka tuba, zuwa na za kai ka kai kanka gouvernorat in cikin Tawa kake. Ka ce kai na wane zaman ka na kaza. Ku yi wannan abu asirance. In an ka yi shi asirance, su iko su za su zuwa ka ba da position inda wa'ancan mutane suke. Sai a zo a kama su ɗaya bayan ɗaya, su ma a matse su a ga wane ne yake sa su. Amma wanga abu da ka hito kana yi, kamar ka ce ma waɗance ne ku gudu ku tsere ne. Baka taimaka ma jami'an tsaro ba, kuma baka taimaka ma 'yan Nijar ba, sannan baka taimaka ma ƙasar ka ba. Sannan kuma wannan kuma saƙo ne na jami'an tsaro su ma. Kuma daga cikin jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai mutane za su kira, su kirai ku da sunan ga 'yan ta'adda sun zaka, amma malheureusement ba ku zo ba, ɗan ta'adda zai sa maka wannan magana da ka yi, ce wani muryar wace wanga. Kai ne ka yi watan magana ka kira yako, sai a kashe ka. Kina kamata cikin jami'an tsaro kuma ku ji tsoron Allah. Ku san da cewa yanzu Nijar tana cikin refondation. Mu kama ma shugabanninmu, mu kama ma ƙasarmu. Sannan 'yan uwa 'yan Nijar, wallahi ku cire siyasa daga cikin rayuwarku. Siyasa mugun ciwo ne. Siyasa tana kafirtar da mutum. Me yasa ni ce siyasa na kafirtar da mutum? Ɗan siyasa ne zai gani adversaire ɗin shi, wanda yake abun nan da shi, ɗan adawan shi. Wallahi ko daidai ya yi, zai nuna bai yi daidai ba. Ko Allah ya kawo wani abu, ɗan siyasa zai ce a'a, shi bai yarda da wannan ba. Kuma wanda bai yarda da ƙaddara ba, to wannan ba musulmin kirki ne ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu sa ƙasarmu a gaba. Akwai mutanen da suke ta ganin a'a, yanzu bari ai ta kan harin nan saboda 'yan Nijar su hito ce Cani ba a so nai a zaka ai mai bori dai ya sabka. Mu sani ba Cani mun kai ma ba, ƙasarmu mun kai ma. Sannan ku 'yan karere waɗanda kuke kai ma 'yan ta'adda essence, waɗanda kuke game kai da 'yan ta'adda, kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi alƙunutu tana nan. Na gani sarkin Zandar ya sa laya, ya sa Alƙur'ani.
Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ƙasar mu. 'Yan uwa, ku partager au maximum. Ina mu da fata alheri.